Kusan ko da yaushe ina karatun Alkur'ani, kusan kullum zan yi sauka.
Abdulsalam Rabi'u Faskari basiri ne kuma fasihi ne, sannan guru ne a boko da Islamiyya, don ya lashe gasar karatun Alkur'ani ta ƙasa yana tsakiyar karatun aikin likita a ABU Zaria.
Matasa irin waɗannan, a ce kuna da matashi mahaddacin ƙur'ani wanda ke karanta medicine, don Allah wane matashi mai rai kuke nema irin wannan?
Abdulsalam mai shekaru 23 a duniya ya yi nasara ne a ɓangaren hizifi 60 da tajwid a gasar karatun Alkur'ani da aka yi a watan Disamban shekara ta 2024 a birnin Kebbi.
Farin ciki dama wannan yana nan, dole ne mutum zai yi farin ciki, amma na fi yin mamaki ma sama da farin ciki.
Alaramman kuma ɗalibin MBBS ya samu kyautar dalleliyar mota da maƙudan kuɗi. Sai dai kuma kwatsam sai aka ji wani mummunan labari.
Abdulsalam Rabi'u Faskari, cewa ana zaton ko an sace shi ko kuma an kashe shi.
Hafizin da mahaifinsa sun kwashe kusan mako 3 a ƙungurmin daji a cikin watan Ramadan bayan 'yan fashin daji sun sace su. Lokacin da suke kan hanyar ta komawa gida daga wata liyafar karrama su da gwamnatin jihar Katsina ta yi musu a watan Maris.
Bayan mun yi tafiya a cikin daji ta tsawon awa 3 kan mashina, kuma ana gudu, ana mugun gudu, sai da muka kai dajin da babu gari gaba babu gari baya, ko kiran sallah ba a ji, duk da cewa lokacin azumi ne, ana salloli na tarawihi da waye, amma ko kiran sallah ba za ka ji ba. Suka je suka ɗaɗɗaure mu da sarƙoƙi, suka sa kwaɗo a cikin inda muke muna akwai macizai kala-kala. Macizai sun shigo mana har sau uku.
Cikakken wannan bidiyo yana nan a shafinmu na YouTube @Gaskiya247.